Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
Jama'a barkamu da wannan lokacin, ga kanin labaran duniya. 'Yan bindiga sun halaka mutum 18 a wani harin da suka kai ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar Filato a cikin daren jiya Lahadi. Wani sabon rahoto ya ce nahiyar Afirka na fuskantar barazanar karewa allurar tiyata ga yara. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ajiye aiki sakamakon matsin lambar siyasa da yake ci gaba da fuskanta. To yanzu ga labaran yadda suke. Rahotanni daga jihar Filato da ke arewacin Najeriya sun ce wani hari ya sabbaba asarar rayukan manoma 18 tare da jikata wasu da dama a ƙauyen Kawel na ƙaramar hukumar Bokkos. Harin da majiyoyi ke cewa ya faru ne da misalin ƙarfe 11:30 na daren jiya Lahadi. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Shugaban matasan Bokkos Christopher Luka da ke tabbatar da faruwar harin ga manema labarai ya ce a cikin daren jiya Lahadi ne dai 'yan bindigan suka farwa garin na Kawel, kuma nan take suka harba mutane 20, sai dai mutum biyu sun rayu daga cikinsu. Wannan harin da na zuwa ne kwanaki 5 bayan kisan basaraken gargajiyan garin Gwande Samuel Alaket, shi ma dai a ƙaramar hukumar ta Bokkos, wanda 'yan bindiga suka kashe a lokacin da ya halarci wani taron shugabannin gargajiya. Da yake bayyana yadda suka samu bayanin harin na Kawel, Luka ya shaida wa manema labarai cewar mintuna kalilan bayan faruwar harin ne shugaban matasan garin ya sanar da su halin da ake ciki, kuma nan take suka ankarar da jami'an tsaro. A cewar Luka, ko a lokacin da suka sanar da jami'an tsaro sun bayyana musu samun bayanin cewar akwai 'yan bindiga da ke kan hanyarsu na kai hari garin, kuma a lokacin suna hanyarsu na tunkarar tsagerun. Kawo yanzu dai jami'an tsaron jihar Plateau ba su yi ƙarin bayani game da wannan hari ba.
To an shiga fargaba a wasu sassan jihar Sokoto bayan fitar wani bidiyo da rikakken ɗan bindigar nan Bello Turji da a cikinsa yake ɗaukar alhakin dasa bam ɗin da ya tashi motar wasu sojojin ƙasar da ke kan hanyar kai ɗauki don daƙile harin 'yan ta'adda a jihar. Cikin faifan bidiyon, ɗan ta'addar wanda ya kira sojojin da abokan gaba ya ce ya ji daɗin mutuwar su tare da ikirarin samun gagarumar nasara kan jami'an tsaron Najeriya. Lamarin da ya sanya tsoron daruwar ta'addanci rikakken ɗan bindigar wanda ya addabi sassa da dama na jihar. To a Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta sanar da cafke akalla mutane 100 biyo bayan kisan gillar da wasu fusatattun mutane suka yi wa wata mata bisa zarginta da satar yara. Kafin daga bisani a tabbatar da cewa wadda ake zargin malamar wata makarantar Islamiyya ce. Ga rahoton wakilinmu Aminu Sani Sado.
DPO in ka kai ta wurin mutanen nan da su kashe ta. Mutane sun fi 1000, tana turjewa ba za ta je ba, shi kuma yana janta. Yana zuwa bakin titi sai ya tura ta. Wani yana zuwa ya ɗaura mata bora a kanta. Wani ya sake ɗaura mata bayanta. Wani ya zo ya buga kafanta sai ta faɗi. Daman akwai mashin ɗin da suka sa mata wuta. Sai suka jawo mashin ɗin sai suka ɗaura.
Malama Zainab kenan, yayan mijin Ummu Kair Usman, matar da aka zarga da satar yara a Maraban Jos. Mijin wannan mata mai suna Aliyu Muhammad ya bayyana mana yadda ya riski wannan mummunan labari.
Malama ce, yanzu haka ƙarfe 2 na rana kullum tana koyarwa a Islamiyyar malama na. An zalunce ni, ga 'ya'yana, matana ba muguwa bace, ba komai bane, babu bincike, babu komai. Ka amma matana kisan gilla, a min haƙina, ni dai ba ni da ƙarfi, Allah na gani.
Kwamishinan harkokin mata Hajiya Rabi Ibrahim Salisu ta ce gwamnatin jihar Kaduna ta yi Allah wadai da faruwar lamarin.
Wannan abin bakin ciki ne, abin alhini ne, ganin yadda mutane suka ɗauki hukunci a hannunsu. Idan aka bar mutane suna ɗaukan doka a hannunsu, nan gaba ba wanda zai sha.
Shin kowane mataki rundunar 'yan sanda ta ɗauka? SP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna.
Yanzu haka maganar da nake maka, mun kama sama da mutum 100, kuma da yadda Allah za mu yi bincike sosai, kuma duk wanda muka samu da hannu, wallahi tallahi ba za mu bar shi ba.
Sai dai bayan kisan wannan mata, wacce daga bisani aka tabbatar da cewa malama addini ce, ya sa al'ummar garin Maraban Jos shiga cikin alhini. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To kuma sai jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ta ginda sharuɗa kafin ta amince a sake buɗe iyakarta da ƙasar Benin, inda ta ce da farko dole ne a kulle yarjejeniyar tsaro wadda a ƙarƙashin ta ba ɗaya daga cikin ƙasashen biyu da za ta bari a yi amfani da ita domin kai wa ɗaya hari. Sai kuma a kafa wata cibiyar musayar bayanan sirri ta haɗin gwiwa da za ta baiwa Nijar damar sa ido a game da kai da kawon sojojin ƙetare a kusa da iyakarta da Benin. Alassane Intinikar, guda daga cikin waɗanda suka jima suna fafatkar ganin an sake buɗe iyakar, ga abin da yake cewa dangane da wannan batu.
Yana da kyau a ce da Benin da Nijar Makwabtakar da suke akwai rajejeniya ta tsaro. Kuma banda wannan, shi minista na cikin gida ya ƙara ma da cewa banda wannan, Nijar ba za ta yarda a yi amfani da ƙasarta ba a kai ma Benin hari, kuma Benin ba za ta yarda a yi amfani da ƙasarta a kama Nijar hari. Bayan wannan kuma sun ce game da wasu sojoji na ƙasar waje da za a kawowa bisa iyaka ƙasashen guda biyu, dole za a yi su cikin kamar sanayyar juna. Kamar ya zama na su Benin suna da masaniya kansu, Nijar tana da masaniya kansu. Kenan ba ana nihin wai ita Benin sai ta ba Nijar sirrinta, ko kuma a'a, ita Benin duk wanda duk ƙasar waje wadda za ta alaka da ita sai da yardan Nijar, a ba haka nan ba ne ake nihi ba, kan mutane su juye magana.
Intinikar Alasan ɗan fafatuka a jamhuriyar Nijar. To hukumar lafiya a Kamaru ta fara nuna shakku game da lafiyar masu fama da cutar tari da kuma masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki ta HIV. Wannan kuwa sakamakon ƙarancin magungunan da suke sha biyo bayan matakin da Donald Trump ya ɗauka don katse tallafin da Amurka ke baiwa ƙasashen duniya. Ga rahoton wakilin Mulurwani Shehu Usman.
Karancin magungunan tarin fuka da kanjamau na ƙara jefa marasa lafiya cikin halin firgici.
Sunana Rufaida, yau kwana 20 ina jin jikina ko ta ina yana ciwo, ban sha magani ba.
Gaskiya ƙarancin maganin nan yana jawo mana matsala. Yanzu ya kai kwana 30 da ban sha maganin ba, yana haifar min da ƙuraje a jikina.
Usmanu Bello shine shugaban kula da raba magunguna ga asibitocin arewacin ƙasar.
Dabarun da muke yi, muna aiki kafada da kafada da sauran jihohin ƙasar nan. Idan akwai raguwar maganin daga wata jiha, ana aiko mana. Karancin magunguna na tasiri sosai ga marasa lafiyar mu.
Manaouda Malachie shine ministan lafiya na ƙasar.
Karancin maganin na ƙara haifar mana da masu fama da cututtuka sakamakon ƙarancin tallafi da muke samu. Na gana da ma'aikatan hukumar lafiya a Washington, muna sa ran matsalolin za su kawo ƙarshe.
Duba da halin da marasa lafiyar ke ciki, yasa na tambayi Dr. Hadiza Zulai, ƙwararra a fannonin cututtuka masu yaɗuwa a ƙasar.
Masu ɗauke da cutan HIV ko kuma na tarin huka, matsalin da suke ciki, magunguna ba su da yawa. Kenan in za ba da mai ɗauke da cutan in magani e kuma ya zo ya tsayar na kuma ɗauka wata rana, daga ƙarshe tana iya kai ga mutuwa.
Hukumomin lafiya sun tabbatar da karuwar masu fama da cututtukan da kaso 13 baya ga mutuwar mutane 17, abin da ke da nasaba da ƙarancin magungunan. Rilwanu Shehu Usman, Garwa, RFI.
To an zargi sojojin Mali da kashe fararen hula bakwai yayin wani harin da suka kai da jirage a lardin Kimiyya da ke tsakiyar ƙasar. Majiyoyi masu tushe a yankin sun shaida wa kamfanin dillancin labarai AFP cewa lamarin ya auku ne ranar 15 ga wannan watan, inda wasu jiragen sojin Mali suka yi kai hari jihar Douentza da ke tsakiyar ƙasar tare da hallaka fararen hula mutum bakwai. A wannan yankin ne a kwanakin da suka gabata rundunar sojin Mali ta ce ta kashe 'yan ta'adda da dama a hare-hare da tsakai. To asibitoci a ƙasashen Afirka na fuskantar barazana saboda tsadar sabuwar allura da ake yi wa yara kafin ya yi musu aikin tiyata, sakamakon yadda za a daina samun ta ainihin nan da shekara ta 2027. Har yanzu ana ci gaba da amfani da allurar Aloton a ƙasashen kudu da Saharar Afirka, wadda ke sanya yayin bacci kafin yi musu tiyata, saboda yadda ta fi sauƙin kuɗi idan aka kwatanta da sabuwar allurar sevoflurane da ake shirin maye gurbinta da ita. Kamfanin da ke samar da allurar Aloton da ke India ya sanar da daina samar da ita a shekarar 2023, kuma yanzu haka ana fuskantar barazanar ƙarewarta a nahiyar Afirka. Wani bincike ya gano yadda 'yan bindiga ke amfani da gandun daji domin ɓuya ko tsara kai hare-hare kan ƙasashen yankin Sahel. Rahoton ya ce alal misali ƙungiyar JNIM da ke mubaya ga Alka'ida na gudanar da ayyukanta ne daga makeken gandun dajin Faya mai faɗin murabba'in eka 80,000, wanda bai da nisa da birnin Bamako, inda ta kai hare-hare kan ofisoshin 'yan sanda da motocin sufuri da kuma na dakon kaya. To a Habasha, jam'iyyar Firayim Minista mai barin gado Abiy Ahmad ta yi nasarar samun rinjaye a zaɓen 'yan majalisar dokoki na ranar 1 ga watan Yuli, inda ta samu kashi 90 bisa ɗari na kujerun majalisun dokokin, kamar yadda hukumar zaɓe ta ƙasa ta sanar.
Wasu rahotanni da ke cin karo da juna na nuna cewa Abiy Ahmad mai barin gado zai sake tsayawa takara a matsayin shugaban ɓangaren zartaswa na ƙasa ta biyu mafi yawan jama'a a Afirka. To ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya sanar da murabus daga mukaminsa, ko da yake ya ce zai ci gaba da zama kan kujerar har zuwa lokacin da jam'iyyar Labour za ta yi zaɓen sabon jagora wanda zai zama magajinsa. Shamsiyya Haruna ɗauke da ƙarin bayani.
Da safiyar yau Litinin ne Starmer ya sanar da wannan mataki yayin wani taro da ya kira a harabar Downing Street gaban idon manyan muƙarraban gwamnatinsa tare da manema labarai. Cikin jawabinsa, Firaministan na Birtaniya mai murabus ya ce nan da watan Satumba ne za a gudanar da zaɓen sabon jagoran da zai ja ragamar ƙasar, sai dai kafin nan zai ci gaba da aiki a matsayin mai barin gado. Cikin yanayi na shashshekar kuka ne Keir Starmer ya tabbatar da wannan murabus, inda ya ce zai haƙura da kowane aiki tare da mayar da hankali wajen baiwa kyakkyawar matar shi da yaransa kulawar da ta kamata. Murabus ɗin Mr. Starmer kai tsaye ya buɗe ƙofa ga firaminista na bakwai cikin shekaru 10 a ƙasar, wadda ta faɗa cikin rikicin siyasa tun bayan ficewa daga ƙungiyar Tarayyar Turai. Tsawon watanni Starmer ya shafe yana fuskantar matsin lamba tare da neman murabus ɗinsa. Sai dai lamarin ya fi tsananta a yanzu tun bayan da Andy Burnham ya lashe zaɓe tare da dawowa Westminster. Ƙasa da shekaru 2 da suka gabata ne Starmer ya lashe zaɓen ƙasar tare da alwashin daidaita matsalolin siyasar da suka dabaibaye wannan ƙasa.
To Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif ya ce tattaunawar da aka yi tsakanin ɓangaren Amurka da Iran a Switzerland ƙarshen mako ta gudana cikin nasara. A wani sako da ya wallafa ta shafinsa na X, Sharif ya ce an gudanar da komai cikin aminci da fahimtar juna. Kama daga wa'adin da aka ɗeba na kwanaki 60 na bibiyar abubuwan da aka cimma, har ma da kwamitin ƙwararru da za a kafa nan gaba domin ci gaba da tattaunawar da aka faro. To ana fuskantar tsananin zafi a nahiyar Turai, inda a wasu birane zafin ya kusa kai wa maki 40 a ma'aunin Celsius, lamarin da ya tilasta mahukunta gargaɗi tare da ɗaukar matakan dakatar da wasu harkokin yau da kullum. A Faransa an rufe ɗaruruwan makarantu yau Litinin, yayin da aka rage lokacin tashin wasu dubbai sakamakon yadda zafin ke ƙoƙarin zama guda cikin mafi tsanani a tarihi. Fati Anise, 'yar Nijar mazauniya Faransa, ta yi mana ƙarin bayani game da halin da ake ciki.
Yanayin da ake ciki da yanzu a wannan ƙasan yanayi ne wallahi mai matuƙar ba da tsoro, tun da gaskiya ana zahi sosai, zahin da ba mu saba da shi ba. Don a yau wani wuri ma ana kai kamar digire 43 haka, 42, 41. Don wasu lakwalolin ma an rihe su, an ce ma yara su koma gida, an ce ma uwaye su riƙe ɗiyansu, wa'anda kuma suke aiki ba su riƙe ɗiyansu, an bubbuɗe wurare hakan ga da za a riƙe ɗiyan cikin, kamar meri ta buɗe wurare haka da adda climatiseur da za a sa su cikin sanyi a ɗan riƙe su kan uwayen su komo daga aiki. Yanzu duk an bubbuɗe wurin ruwa, an bubbuɗe park don mutane su tai su ji sanyi, don kasan zahin abun da ya sa ma yake da matsala, dan yana daɗewa har daddare ma ana hin digire 20. Ka san ko in aka hi digire 20 kamar jikin mutum baya hutu. Amma yanzu dai ba a samu mutuwa ba haka nan kamar 2003. Mutuwowin da aka samu su ne dai mutane yara haka da suke zuwa gulbi suna wasa, don suke samun hatsari dai ruwa na cin su suna mutuwa.
Fati Anise, wata 'yar Nijar mazauniya birnin Paris na Faransa. To akalla mutum 13 sun mutu, wasu gwammai kuma sun jikata sakamakon fashewar wani abu a kamfanin iskar gas na Ras Laffan da ke ƙasar Qatar, daidai lokacin da ma'aikata ke tsaka da gyaran bayan wani harin da Iran ta kai a watan Maris. Tun da fari hukumomin Qatar sun faɗa a cikin wata sanarwa cewa wani hari ya auku a tashar rarraba iskar gas ta Barazan da ke a yammacin jiya Lahadi. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi dakarun gwamnatin Bama da kashe mutum sama da 700, ciki har da fararen hula, a cikin watanni 6 na wannan shekara. Rahoton wanda aka fitar a yau Litinin ya ce dakarun Bama sun aikata aika-aikar ne daga watan Agusta ɗin shekarar da ta gabata zuwa Janairun wannan sabuwar shekara. Tun bayan da sojoji suka hambarar da wato wadda ke riƙe da shugabanci a ƙasar, aka shiga takun saka tsakanin sojoji da 'yan bindiga da ke gwagwarmaya da makamai.